Rashin haƙuri na su ɗaliban nan kuma sai dai ma mu ce suna cikin alkhairi, shi yasa ma suka fito suka yi nuna zanga-zanga, domin a da ba masu da daman ma da za su je su yi irin wannan abin da suka yi, domin waccan gwamnatin ma ba ma za ta iya sauraron su ko ta ba su dama ko har a zo gabar da za a ce za a biya musu, an ɗau alƙawari za a biya, ba a biya ba, ko wani ɗan jinkiri ko wani abu. To kuma abin da ya sa muka kira shi da rashin haƙuri shine mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf tunda ya zo kan wannan mukami na gwamna ba abin da ya sa a gaba musamman harkar ilimi ko harkar da ta shafi ɗalibai. Kuma duk ɗaliban jihar Kano idan ba su gode wa Allah a wannan mulki na Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida ba, to ba mu san me za su yi ba ko ba mu san halin da suke so su sa kansu ba, domin ba su taɓa samun mutumin da ya zo yake son jin kansu ko yake son ya ga sun yi karatu cikin walwala irinsa ba. Don tun sanda ya zo ga mulkin jihar Kano, wannan ƙalubale ya yi yawa, kuma ƙalubale ne ba ƙarami ba, wanda ko ina a jihohin Najeriya 36 ƙara kuɗin makaranta ake yi, amma Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya zo a gwamnatin jihar Kano rage kuɗin makaranta ya yi a abin da ya gada a mulkin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kaso 50 cikin 100. Duk Najeriya muna ƙalubalantar kowa, babu karatu, babu ƙasar, babu jihar da ake karatu mai arha irin na jihar Kano. Kuma cikin ikon Allah duk da wannan aka samu yanayi na ƙaruwar biyan kuɗin makaranta a makarantu da suke mallakin gwamnatin tarayya, waɗanda suka haɗa irin su Bayero University, irin su Danfodiyo University of Maiduguri, da irin waɗannan makarantu da suke da yawa. Mai girma gwamnatin a wancan lokacin yau wata 5 ko 6 baya an biya sama da naira miliyan 700 ga ɗalibai 'yan asalin jihar Kano da suke karatu a jami'ar Bayero University Kano. Kuma wannan abu ya yi shi ne ba wai wajibi ne wa gwamnatin jihar Kano ta biya ma kuɗin makaranta ko wani abu ba. A sa'a muka yi da kuma dace da muka yi na samun shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai son yaran ko mai son a yi karatun, shi yasa ma ya kai kansa kan wannan domin ya taimaka wa ɗalibai, domin yanayi da aka shiga ko yanayi da ake ciki. Sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin yanayi ne na mutane yanzu da yawa ma ta abinci suke ba ta abubuwan da suka shafi yau da gobe ba.
To mutane suna ganin ai kamar yanayin yadda mai girma gwamna ya fifita harkar ilimi a jihar Kano kawai ana faɗa ne amma wai abin bai tabbata ba. Ko kuma ana ganin ku da ya kamata a ce kun ba shawara ya zo ya yi magana, ko kuma waɗanda ya kamata a ce sun ba shawara ne ba sa tuna masa, tunda akwai waɗanda da yawa an ajiye su a ɓangare ɗaya kamar su waɗannan ya yi alƙawarin za a biya 60% kuma ba a biya. To kaga kamar an ajiye su kenan a gefe, an ɗau waɗansu an biya musu, su kuma da makarantar da suke ba a cikin Kano ba ne ba, ko an manta da su ne yasa ba a biya ba.
Ai da kin yi haƙuri, gaggawa kika yi, na ɗebo miki abin ne tun daga tushe. Kuma su ma ba maganar ba za a biya ba ne ko an biya ko wani abu. Yanzu wani labari ake yi, labari na an biya musu ake magana. Kuma abin da nake so ki sani, wannan labarin na ɗauko miki ne ina baki tarihin abubuwan da ake ciki. Kuma ɗalibai 'yan asalin jihar Kano da suke karatu a Najeriya ba iya jihar Kano suke karatu ko a jami'ar Dutse suke karatu ba. Jami'o'i da yawa, don jami'a ta kai 15 ko 16, jami'o'i da yawa wanda a cikin satin azumi, satin sallah an biya wa irin waɗannan ɗalibai kuɗin registration a makarantunsu. Kuma lokaci ɗaya aka je aka yi screening da waɗanda suka shafi Dutse, Dutsen Ma, FCAPT, Hotoro da kuma FCE Kano. Amma da kuma su University of Maiduguri, su Dutsen, su Sokoto, su ABU Zaria da jami'o'i da yawa waɗanda babu lokaci da zan zayyana miki su. Su wayannan makarantu guda huɗu aka rage a wannan lokaci aka ba a biya ba, akan a ƙara bincikawa, saboda a list ɗin da muka samu mun ga list na baƙi, kuma list na waɗanda ake gani kamar ba 'yan jihar Kano ba. Domin jihar Kano daga an gaya ma misali an ce sunana Muhammad wane wane, to daga suna ma kaɗai zaka iya gane wannan mutumin ɗan Kano ne. Amma a Dutse da Dutsen Ma da FCE Kano da FCAP an samu irin sunaye irin su waɗanda zaka ga ba suna ne 'yan asalin jihar Kano ba. To da haka a mai girma gwamna a lokacin ya ba da umarnin a je a ƙara screening, a ƙara tantancewa domin a kawo masa janun asalin 'yan jihar Kano. Su kuma gaitsan haƙuri ne da wani abu da suke da ɗalibai, maybe kuma wasu suna amfani da su domin su baƙanta wa gwamnatin ko kuma su provoking gwamnan ma ya ƙi biya. Domin su waɗanda suke amfani da su ɗin, mu a namu binciken, su ba ma so suke a biya ɗin ba. Kuma magana da nake gaya miki, a ranar da suke wannan zanga-zangar, abun kunya a wurinsu, shi mai girma gwamna yana ciki ranar Laraba yana council yana ba da approval ɗin aje a biya wa 'yan kuɗaɗen makarantu.
Wannan makarantu da shi Dutse da suka zo suka yi wannan abin a gaban gidan gwamnati da Dutsen ma su kin ga ba su zo ba, da FCE da FCAP, su sun fahimci me ake ciki, sun fahimci kuma yanayi da ake ciki, kuma yanayi na approval ko gwamna ya bada directive. Mu mai girma gwamnatin da ya zo bai taɓa faɗar abu ba a zo an yi shi ba. In dai ya san zai yi aka faɗe shi, sai an yi shi. Yau labarin da ake shine an biya kuɗi sama da biliyan 1 da miliyan ɗaruruwa ga ɗalibai 'yan asalin jihar Kano domin a biya musu kuɗin makaranta. Palliative ne kuma ba scholarship ba ne, domin duk Najeriya babu gwamna, ai gwamna ba ɗaya ba ne a Najeriya, gwamna 35 ne ko 34, amma babu gwamnan da ya kawo kansa domin ya taimaki ɗaliban irin gwamnan jihar Kano. Amma su da yake suna da gaggawa ko kuma suna da rashin haƙuri ko kuma wasu suna so su yi amfani da su domin su yi provoking gwamnan kada ya biya, domin su ba su biya ba a lokacin da suke da madafin iko, shine suke amfani da su suka zo suke so su yi wannan abin. To amma cikin hukuncin Allah mun haɗu da gwamna mai hangen nesa, mun haɗu da gwamna mai son mu, mun haɗu da gwamna babanmu, baban ɗalibai, wanda bai ma duba mai ma suka yi ba ko me suka yi. Sun ma zanga-zangar ma shi ya bada approval, ya bada go ahead a je a biya kuɗaɗen makaranta, wanda ko su zo ko kar su zo, daman shi ya alƙawari. Kuma aiki na gwamnati aiki ne na process, komai yana da gabarsa. Ko da an ce an yi kaza, to kafin abin nan ya tabbata a je a yi wuri kaza ko wurin da za a yi releasing kuɗi ko wani abu, ba da baki kawai ake yi ba, abu ake yi a kan tsari, abu ake cikin doka da oda, abu ake a takarda, file daga wannan office zuwa wannan office har ya je wurin accountant general inda za a yi releasing kuɗi. Kuma abin da nake so ki tabbata ki sani shine mai girma gwamna ya riga ya gama biyan wannan kuɗaɗe da alƙawarukan da ya yi da kuma abubuwan da kyautatawa da ya so wa ɗalibai. Wannan abu ya zo ƙarshe, an yi shi, an gama shi, kuma an biya ɗalibai, kuma ɗalibai suna cikin alheri, domin akwai ɗalibin da aka biya wa naira 250,000 a registration a cikin irin wannan kuɗin. Akwai ɗalibin da aka mai girma gwamna ya biya 130,000 ko 190,000 ko 200,000 da wani abu. To alhamdulillah, kun san shi barna rana ɗaya ake yin ta, amma gyara kafin a gyara sai a yi shekaru da yawa. Misali yanzu wannan wuri da muke interview da ke yanzu, cikin minti 30 sai mu rushe shi, amma a zo a ce mu gina wannan wuri sai mu yi kwana 2 ko kwana 3 ko kwana 5 ba mu iya mai da ɗan iya wannan ginin wannan wurin ba, domin akwai foundation, akwai gini, akwai plaster, akwai wiring, akwai abubuwa da yawa da ya kamata. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf sanda ya zo gwamnatin jihar Kano a matsayin zababben gwamna, wannan barnan ya zo ya tarar da ita shekara 8 harkar ilimin ma ba abin da aka yi mata. Sanda muke yawo kamfen muke raka shi mai girma gwamna, muna ganin duk irin wannan abubuwa, ba ma maganar ban ɗaki ko maganar classroom ko maganar wurin zama ko maganar malaman ma a makarantar ma babu shi. Ɗalibi makarantu da yawa ma mun zaga sai kaga ka samu makaranta sama da ɗalibai 400, 500, amma za ka iya zuwa kaga malami ɗaya sai kuma temporary ma'aikata guda biyu ko uku ko 'yan sa kai da suke a wannan community suke taimakon wannan makaranta. Wato wannan ba ma maganar ka zo kayan koyo da koyarwa ko wani aji ko wani wurin zama. Da yawa makarantun za ka je ka ga kamar rijiya ma kake samu a cikin ajin, domin aji da zaka zo ka gan shi da plaster ko da daɓe ko da wani abu, sai ka zo ka ga rami ne ma yara suna yar gala-gala ko suna wani carafke ko wani wasa a ciki. Duk irin wannan yanayin fa mai girma gwamna ya zo ya tarar da harkar ilimin. Ba makarantar ko ka je ka tarar ko ruwa ake yi, za ka je ka tarar makarantu da yawa da suke musamman na karkara ba ma za a iya yin karatun ba a lokacin da ruwan sama ya sauka, domin ba rufi, ba kaza, babu kaza. To duk irin wannan abun ba a rana ɗaya aka a rana ba a lokacin mai girma gwamna aka yi ba. Shekara 8 ɗin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba wani abu da ta yi wa harkar ilimi, musamman ilimi da yake na fara shine ilimi na firamare. Shi kuma mai girma gwamna yau gaba ɗaya har yanzu ba a cika shekara guda ba ake wannan maganganun da abubuwan da ake faɗa, har yanzu wata 11 ake magana da ɗan motsi. Kuma duk da mun samu mai girma gwamna ya samu kansa a wani yanayi na shari'a mai wahalar gaske, wannan bata sa ma ya tsaya da ci gaba da al'ummar jihar Kano aiki ba. Domin wannan makarantu da kina maganar kayan koyo da koyarwa ko wani abu, yau wata 4 ko 5 an yi taro a Coronation, kuma an tara dukkan masu ruwa da tsaki da suka shafi harkar ilimi. An yi rabon uniform kyauta set set biyu ga ɗalibai 'yan asalin jihar Kano da suke karatu a firamare. An yi rabon littattafai, an yi rabon chalk, an yi rabon rijista. Ibin rijista da kike gani, ka zo malami ya zo ya dinga kiran suna ya gane waye ya zo waye bai zo ba. Wannan gwamnatin zuwa ta gada babu irin wannan abubuwa. Duk sai da mai girma gwamna ya zo sannan aka fito aka sai irin wannan kaya aka yi baje koli aka raba su. Kuma wannan aiki da kike magana aiki ne tun da aka zo babu abin da mai girma gwamna ya sa a gaba irin magana akan da ta shafi ilimi, kuma ita ake yi. Kuma makarantun nan duk suna nan suna canzawa, domin ana nan ma za a yi bikin akan ilimin ma za a ware rana guda da za a zo a yi biki na tabbatar da Ci gaba da inganci ko aikace-aikace da ya shafa a harkar ilimi a gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf.
To amma akwai makarantun da aka samu matsala ta wannan rusau ɗin da mai girma gwamna ya yi, wanda aka giggina shaguna a ciki. To ana ganin har yanzu ba a je an taɓa ko kuma an maida wannan inda aka rushe ɗin da ya taɓa makaranta an je an maye an gine ba, kuma hakan kamar barazana ce ga su yaran da suke karatu a makaranta, saboda ɓata gari za su iya shigowa a koda yaushe su cutar da yara ba tare da an ankare ba.
To, 'yar jarida, barazana ta wuce a zo makaranta tana zaune lafiya lau da ajujuwa da abubuwa, a zo a gina musu shaguna a ciki, a kawo ajuju, a kawo shaguna ko a kawo kasuwa cikin makaranta. Ai ba barazanar da ta wuce wannan kai wa ilimi irin wannan ganganci ko wani abu. Shi yasa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bai ƙi barin wannan abun kuma ba zai bari ba. Kuma inda aka rushe ko inda aka taɓa a makarantun da kike magana, bayan da muka je aka rushe aji ko ofis ɗin headmaster ko ofis ɗin staff room ko wani abu. Inda aka rurrushe shine inda babu ko inda bai dace daman a cikin makarantar ba. Ya za a yi makaranta na zaune ka kawo mata aji? Da akwai makarantar da na gani ajin ma gaba ɗaya aka daddatsa a cikin birnin Kano, aka fitar da ƙofofi ta waje domin a yi shaguna ko a yi gurare na neman kuɗi. Da irin wannan abu ai su ne da rashin security ma. Yanzu mu shine ake so a ba wurin security, ko a iya yanzu ai an ba makarantar security domin ka fitar mata mutanen da bai dace su zauna su dinga mu'amala da ɗalibai ba.